Nan Madina cikin ƙasar Makka domin karɓar mahajjata da ke hutowa daga Jamhuriyar Nijar a bana. Tuni dai akwai wato jirage masu zurga-zurga waɗanda yau ma akwai babban jirgin nan da ake kira da suna Vol Charter mai tahowa wato kai tsaye na kamfanin Niger Airlines tare da abokan hulɗarsu wato Ethiopian Airlines, waɗanda suka kawo mahajjata tubarkalla, waɗanda kuma suka samu kyakkyawan tarbe. Jimla dai wato zirga-zirgar jirage kimanin har so 11 aka yi, ya kasance jirage ne masu tahowa kai tsaye wato vol charter, ko kuma waɗanda ke bi ta waɗansu ƙasashe kafin su shigo nan wato Madina, jiragen da ake kira da suna ko zirga-zirgar da ake kira da suna vol régulier. A jumulce an karɓi kimanin mutum 4,168 tubarkalla masu tafiyar da aikin haji wato a bana. Kwamfanin ko kamfanonin da ke kula da wannan zurga-zurga, akwai kwamfanin Niger Airlines tare da abokan hulɗarta Ethiopian Airlines, akwai Flyer Oya, akwai First Planet Travel tare da abokan hulɗarta wato Matarati. Jumla dai ana iya cewa alhamdulillahi, sakamakon da ke hutowa na tabbatar da cewa aiki ana yin shi tamkar yin da ya kamata. An ɗauki dukkan ƙwararren matakan da suka dace domin ya zamanto an tafiyar da wannan aiki, kuma kowa ya sauke nauyin da ya rataya a kan shi. Aikin da shi da kanshi mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ke bi sau da ƙafa, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine, da dukkan waɗansu ofishin ministrori da ke kula da irin wannan aiki da zaran wannan lokaci ya tunkaro. Wannan gagarumin aiki da ke gudana a nitse cikin fahimtar juna na ƙara nuna irin ƙwarewar waɗannan wato mutane, ka kama daga ma'aikatan koho da ma'aikata na ofishin wato jakadancin ƙasarmu a nan ƙasar Makka da na konsila da sauran wato wakilai daban-daban. Bisa ga dukkan alamu aiki ne cikin jimiri wato resilience da kuma sanin makamar shi kanshi aikin. Domin misali mai kayatarwa, mahajjaci zai taso daga filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Yamai ya zo nan Madina, bai san kowa ba, babu wani mai jin harshen shi, ya shigo wato ƙasar ta Makka, ya sabka a nan Madina a hilin jirgin sama na ƙasa da ƙasa, nan ma bai san kowa ba. Yana cikin irin wannan damuwa ne sai kwatsam ga waɗannan wato mutane su tarbe shi, su mai lale marhaban, barka da zuwa, wa kubeni, bon arrivée, Allah sa ai hajji mabruk. Waɗannan kalmomi ne cikin yaren da shi mahajjacin yake ji, shi ke faranta musu rai, su ga ai sun bar lalle gida amma kuma sun dawo wani gidan kusan 'yan uwansu, wajen 'yan uwa da abokanan arziki. To jumla a nan ne aikin wato waɗannan mutane, ka kama daga na koho, na ofishin jakadancin ƙasarmu a nan Makka da na konsula da dai sauransu, ke da mahimmanci ƙwarai da gaske. Sai mu yi fatan kamar yadda aka saba, kamar yadda ake tafiyar da wannan aiki cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah maɗaukakin sarki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sa a kammala wannan aiki lamun lafiya a kuma dace da hajji mabruk. Jimla dai kamar yadda muka shaida muku, tuni dai a nan filin jirgin sama na Madina ƙasar Makka mahajjatanmu kimanin 4,168 sun iso lamun lafiya.
Mu dawo nan.